Assalamu alaikum, barka da warhaka. Sunana Ibrahim Audi, kuna sauraron mu on Kibla FM. Tare da mu akwai political analyst Comrade Kasim Gama. Comrade Kasim Gama, assalamu alaikum.
Amma alaikum salam, Malam Ibrahim Audi, ina muku fatan alkhairi da kuma saduwa a cikin wannan shiri.
So, tare da mu kuma akwai Broda Fuad. Broda Fuad, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Brother Ibrahim.
To, me ke faruwa a duniya? To, Najeriya, wato season na election, zaɓe ya tinkaro, lokacin zaɓe ya yi wanda jam'iyyu suke wato rubibin cire 'yan takara, wato primary election, zaɓen fidda gwani. Jam'iyyar adawa ta PDP ta yi wata nata wannan wato taro na primary elections, wanda ta cire ɗan takara, wanda ta cire Atiku Abubakar a matsayin wanda zai yi mata takara. To, wato a cikin masu duba al'amura na siyasa yadda yake tafiya a wannan ƙasa tamu ta Najeriya ɗin, muna tare da Comrade Kasim wanda zai yi mana fashin baki akan shi cire wannan ɗan takara da jam'iyya ta PDP ta yi akan wanda zai tsaya mata takara. To, yaya yake ganin cire wannan ɗan takara Atiku Abubakar? Shin zai iya yin nasara, zai iya bugawa da jam'iyya wato mai mulki na APC? To, za mu tafi wurin Comrade Kasim direct yanzu. Comrade Kasim Gamawa, shin yaya kake gani wannan cire ɗan takara da jam'iyyar adawa ta PDP ta yi? Yaya kake gani, wani irin ƙalubale zai fuskanta?
To, masha Allah, kamar yadda a tambayan ka ka faɗa, muna hango shi cire ɗan takara wanda ake ce masa Alhaji Atiku Abubakar ta ɓangarori da dama. Idan muka ɗauki ɓangaren farko na cewar shi Alhaji Atiku Abubakar mutum ne wanda yake sananne saboda mukamai da ya riƙe a siyasance, tun daga mataki na gwamna zuwa mataimakin shugaban ƙasa wanda ya yi sau ɗaya, ya yi na biyu, sannan kuma da sauran ayyuka da ya yi lokacin da yana cikin tsarin shugabanci, ko ce aiki na aiki ma gwamnati, wato ya yi jami'in custom. To, za mu ce lalle mutum ne wanda ya taka wani mataki wanda a yanzu haka kuma cikin siyasa da ya dilmiya ya yi tashe ko kuma yana kan tashensa. To, tsaye da shi da wannan jam'iyya ta yi ta PDP, lalle a wani ta ɓangaren da muka idan muka duba za mu ce lalle ta yi zaɓe na gwarzo wanda zai idan ya tsaya mata a zaɓe mai zuwa zai iya kaiwa ga nasara. Duba da irin nasarori da ya samu da kuma irin matakai da ya taka da kuma abin da ake hangowa cewar kamar a cikin su 'yan takarar da suka tsaya da shi tare a zaɓen fidda gwani da aka yi, lalle duk cikinsu ba mutane ƙanana ba ne, su ma manya-manya ne wanda sun riƙe mukamai, amma duk ciki ba wanda ya riƙe mukamai da ya kai nasa. To, wannan ya sa cewar fitar da shi ko ce zaɓensa da aka yi a matsayin ɗan takara ya kasance ya sa ita kanta jam'iyya mai mulki cikin yanayi na tunani da nazarce-nazarce akan wane ne za a kawo wanda ya kai shi wannan matsayi, riƙe wannan matsayin da ya riƙe a baya ɗin, wanda kuma in zai buga da shi zai kawo sakamako kuma zai iya kada shi a cikin shi wannan zaɓe da yake tinkarowa. To, amma kamar yadda muke magana, lalle in muka duba wannan zaɓe da yake tafiya akwai abubuwa da dama ta ɓangare ɗaya, kamar na yi magana ta ɓangaren shi cancantan shi ɗan takaran, sannan in muka dawo ta ɗaya ɓangaren kuma zaɓen da yake zuwa ko yake tunkaro mu na shekara mai kamawa, wato shekarar 2023, lalle zaɓe ne wanda zai kasance halin mutum shine zai fidda shi. Idan muka ce halin mutum ne zai fidda shi, shine idan ka riƙe mukami a baya, to me kai wa mutane? In kuma baka riƙe mukami ba, to wani manufa kake da shi? Sannan kuma yanayin ƙasar da ake ciki a yanzu, lalle ƙasar tana cikin wani yanayi wanda tana buƙatan siyasa, ɗan siyasa jajirtacce wanda ya san jiya kuma ya san yau, kuma wanda lalle zai ya shirya ma gobe. To kamar yadda muke faɗa a farko, da muka duba shi profile na shi wannan ɗan siyasa Alhaji Atiku Abubakar, lalle mun tabbatar da cewar ya cancanci wa'annan, ya cika wa'annan cika-cikai da ake buƙata na wanda zai mulki ƙasar, kasancewar wannan ilimi da ya tara na riƙe gwagwarmayar riƙe mukamai na siyasa da kuma na gudanar da aiki na mulki ko kuma aiki na gwamnati.
To Comrade Kasim, ka yi maganan wato riƙe ayyuka da sauransu. To akwai tambayoyi da za mu ɗan yi maka, amma a cikin abubuwa wanda suka fi jan hankalin wato mutane a game da wannan takara na Atiku shine wato abokin da shi Atiku za su haɗu ya kasance sun yi wannan takara tare, wato running mate nashi, domin ana dab da yin wannan zaɓe na fidda gwani, wato shi wanda ake ganin da su iya kaiwa tudun mun tsira tare da shi, wato Peter Obi, wanda ya tsaya masa takara a 2019, wanda suka samu ƙuri'u tare da shi kusan ƙuri'u miliyan 13, ya fice daga wannan jam'iyya na PDP ya koma Labour Party. To shin wa kake ganin Atiku zai ɗauka a matsayin wanda zai ɗauka deputy ko kuma wanda za su yi tafiya tare zuwa tudun mun tsira, tunda dai wannan mataimakin san ya nuna ba za su yi tafiya tare ba?
Eh, to kamar yadda kai magana, lalle ƙuri'un da suka samu a zaɓen da ya gabata shekarar 2019 ƙuri'u miliyan 10 ne, miliyan 10 ne da dubu 300, wanda su ɓangaren jam'iyya mai mulki ta APC su ne suka samu ƙuri'a miliyan 13,000, miliyan 13,500 da wasu 'yan kayi. To amma dai duk zancen ana magana ne na abokin takara da zai iya taimaka masa ta ɗaya ɓangaren shi ma ya kawo wannan ƙuri'un. Lalle wancan karan da suka yi takara da Peter Obi, akwai ɗan wasu matsaloli da suka tunkaro ko suka shiga cikin takara, kamar da ya bayyana cewar a wancan karan shine ya zaɓo ɗan takara da kansa, wanda haka ɗin ya ɗan kawo ɗan ɓaraka a jam'iyyance, saboda kamar jam'iyya tana ga cewar akwai wanda suka dace kuma ba su aka kira ba, don haka kan jam'iyya da ya ɗan rarrabu a kayi. To shi kuma ganin wancan abin da ya faru a baya, wannan karon ya ce to zai haɗa kai da jam'iyya wajen fitar da ɗan takara. To kawo yanzu idan muka duba muka ga yanayin yadda iskar siyasar take kaɗawa, lalle akwai yankin Najeriya wanda su suka yi ta hankoron ganin cewar an ba su shugabancin ƙasar na a wannan lokacin, kamar yankin kudu maso gabas da kudu maso kudu. To lalle wannan ɗan takara da za a fitar koma waye zai kasance daga wannan lokacin, kuma wanda yanzu hasashe ya fi karkata kansu da akwai gwamnan Delta da kuma gwamnan Akwa Ibom, wato Ifeanyi Okowa, da kuma Emmanuel Umahi. So lalle wayannan a cikinsu ne ake tunanin cewar ɗaya a cikinsu zai iya zama mataimakinsa. To amma duk da cewar kuma akwai wasu hasashe da suke gwada cewa babban abokin takararsa a zaɓen fidda gwani, wato wanda suka yi takararsu ta yi zafi a tsakani, wato gwamnan Rivers State Nyesom Wike, yana daga cikin shi ma mutanen da ake duba yiwuwar cewa zai iya ɗauko shi a matsayin wanda zai mara masa baya a matsayin mataimaki, saboda sanuwansa a wancan yanki na kudancin Najeriya da kuma irin iko ko kuma in ce influence da yake da shi akan mutanensa, wanda shi ma in an kawo shi din lalle aka haɗa shi da shi wannan asalin ɗan takarar Alhaji Atiku Abubakar, zai kasance takarar za ta yi zafi, kuma zai iya kasancewa a sakamakon kawo shi daga ɓangaren kudu, wanda shi kuma Atiku ya fito daga ɓangaren ɓangaren arewa, idan an haɗa su lalle takaran kowa jigo ne a yankinsa. To wannan zai iya ba da wannan dama na su samu adadin ƙuri'un da ake buƙata, wanda kuma samun hakan zai iya zama sun yi nasara akan ita jam'iyya mai mulki a yanzu ta APC. Kamar yadda a baya na faɗa cewa akwai manya-manyan dalilai wanda za su iya sa ita wannan jam'iyya ta adawa ta PDP ta zo ta yi nasara akan jam'iyyar APC mai mulki, saboda yanayin yadda abubuwan tattalin arziki da tsaro da kuma haɗin kan ƙasa yake tafiya a yanzu haka.
Comrade, ka yi maganan tattalin arziki. Maganan tattalin arzikin nan har ya tuna mun da wani magana da ya taso, wanda kai ka sani cewa yana daga cikin abin da ya kada Atiku Abubakar a 2019, inda aka yi zarginsa, ko kuma ba ma zargi ba, shi da bakinsa ya kirarin cewa zai sayar da wato NNPC, wato ma'aikatan man fetur na Najeriya. To, shin kana ganin wannan magana da ya yi na cewa zai sayar da matatan man fetur na Najeriya, shin 'yan arewa da sauran mutanen Najeriya har da su iya yadda su zaɓe shi akan wannan aƙidansa, domin ana ganin cewa Najeriya da iya wannan abin ta dogara, kuma ya ce dai sayar, kuma mutane suna zargin in ma dai sayar ɗin, dai sayar wa kansa ne ko kuma ma wasu abokansa?
Eh, tabbas, saboda ga wanda suka fahimci me yake nufi, wannan kaɗai ya isa ma ya sa su zaɓe shi. Ga wanda kuma ba su fahimci abin da yake nufi ba, wannan shi ma dalili ne da zai sa su ƙi zaɓensa. To idan mun fara da wanda suka fahimce shi ɗin, shine wato ita kamar ɓangaren mu a Najeriya, babban hanyar da yake samar mana da kuɗin da ake gudanar da ayyukan yau da gobe, mun sani harkar mai ne, harkar mai ne. To ganin cewar a cikin wannan hidima na mayi da ake yi ɗin, kullum duman da aka haƙo shi a kullum akan sai an fita da shi ƙasar waje ne, an je an tace tukuna a dawo da shi, wanda za mu yi amfani da shi a dawo mana da shi gida, wanda kuma za a sayar a sai da shi a can. To wannan jigilan yana cinye kuɗi ba kaɗan ba. To amma shi ya hanga ne, ya hango cewar gashi muna da matatun mai a Najeriya, wato refineries, wanda suna nan kuma ba sa aiki. To me zai sa su dawo su yi aiki lokaci guda? Shine ya hango cewa to a sai da su su zamanto ko mallakin ɗaiɗaikun mutane ko kuma mallakin wasu kamfanonuwa, wanda hakan zai sa wannan matatun su dawo a ba su mahimmanci, a tsaya a kansu, a tabbatar sun dawo yin aiki. In sun dawo yin aiki shikenan, maganar a haƙo mai a fita da shi waje zai kawar, sannan kuma za a tabbatar cewa a cikin gida ake tace man nan, zirga-zirga da kuma kuɗin ɗawainiya na kashewa yau da gobe zai ragu.
Comrade, ba na katse ka ba. Ba na katse ka ba. Shin me yasa ba zai gyara wayannan matatun ba? Yake so dole sai ya sayar. Me yasa ba zai gyara ya zama ana tace man a gida Najeriya ba?
Eh, to kusan ina ga babban dalilin shine daɗewansu, ko in ce lokaci da suka ɗauka ba sa yi, kuma yasa idan har misali yanzu a hannun 'yan kasuwa yake, za a fi ba su mahimmanci wajen kula da su sosai fiye da gwamnati. Saboda mun ga cewa a lokacin ita kanta wannan babban kamfanin hada-hadar mai na ƙasa, wato NNPC, ya kasance yana ƙarƙashin gwamnati ne. To a ƙarƙashin gwamnatin nan an samu badakala da kuma cin hanci kala-kala, wanda shi kansa kamfanin an tabbatar a wasu rahotanni da suka fita cewar a wani ko lokaci da aka same shi da account, wato asusun ajiya na kuɗi kala-kala, wanda wannan duka sakamakon yana ƙarƙashin kulawan gwamnati ne, wataƙila hankalin mahukunta baya kai. Amma idan har ya zamanto ƙarƙashin ɗaiɗaikun mutane ko kuma kamfani, wataƙila kulawan da za a bashi zai fi lokacin da yake ƙarƙashin gwamnati. Wannan yana daga cikin hasashen da aka yi cewa ko da an sai da shi, to zai kasance idan an sai da shi ɗin, zai kasance an samu wannan Wannan kula ta ɓangaren abin da yake fitar da shi, yake shigar da shi.
To, comrade, shin yanzu misali, ka san ba kowa ne za a masa bayani haka ya fahimta ba. Kamar mutanen karkara kawai idan ka ce musu da ka sayar da wato NNPC kawai, it means za su ga cewa da su sha wahala kafin su samu mai da sauransu ne. To, amma wani hanyoyi ne kake ganin shi Atikun zai bi wajen wayarwa mutane na karkara, tun da wurin ne ƙuri'u suka fi yawa, har su fahimci wannan manufa nasa tana da kyau?
Eh, lalle yana da ƙalubale sosai idan aka duba mutanen, mafi yawan mutanen Najeriya na karkara ne wanda ba su da bayani mai inganci akan irin wannan abu da yake gudana, wanda kuma ko a wancan karan wannan ya taka rawa, saboda wasu ma har sun zamanto suna kamar yi masa shagube ko kuma ana zolayan abin da yake nufi cewa za a sai da tattalin, za a sai da shi wannan kamfanin na NNPC. To amma
Yawa.
amfani da ta hanyar gidajen rediyo, ta hanyar kafafen sadarwa, ta hanyar gidajen TV da kuma wakilai da yake da su, lokacin da idan Allah ya kai shi ga mulki ya kafa wakilansa, zai iya amfani da su da kuma irin ta hanyar 'yan majalisu, saboda wannan babban ƙudiri ne wanda dole sai ya je gaban majalisa, majalisa ta yi muhawara a kai kafin a amince. To su kansu 'yan majalisu, tunda sun kasance wakilan mutane ne, in sun fahimci abin kafin a amince da shi, za su dawo su zo su zama da mutanensu, su sanar musu cewa ga ƙudurin da ake ke tafe kuma ga alfanunsa ko muhimmancinsa, da haka za mu je mu goyi baya. Kaga sun ba su ilimi a kayi, ba wai an je an yi abu ba ne ba tare da sanin su ba. To ina ga ta wannan hanyoyi ɗin zai ɗan iya wannan wayar da kan jama'a da kuma sanar da su halin da ake ciki.
To, comrade, akwai wani babban ƙalubale wanda mutane suke nanatawa. Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya fito takarar shugaban ƙasa daga Arewa. Wanda wasu mutane da yawa suna ikirarin cewa shi Kwankwaso ya zo ne domin ya raba ƙuri'un Arewa, domin shi Alhaji Atiku Abubakar ya fito ne daga Arewa, shi ma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya fito ne daga Arewa. Kuma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso jigo ne a jam'iyyar da PDP kafin ya sauya sheka ya koma jam'iyyar NNPP mai kwando da kayan daɗi. To shin yaya kake gani, shin ficewan Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ba barazana ba ne wa nasaran Atiku a Arewa, domin ganin cewa yanda za a raba ƙuri'un Arewa gida biyu, wasu za su zaɓi Kwankwaso, wasu za su zaɓi shi Alhaji Atiku Abubakar?
Eh, tabbas ficewansa zai rage ma shi nasarar, ko in ce takarar shi Atiku Abubakar ƙarfi. Kasancewar idan muka ɗauka jihar da shi Kwankwaso yake, wato jihar Kano, jiha ce wanda take da ɗimbin ƙuri'u. To idan aka ce a maimakon a ce da ɗan takarar da yake wakiltan wannan yanki na arewa, arewacin Najeriya, shi shi ɗaya ne misali, ko kuma dai bamu san me zai kaya ba a zaɓen shi jam'iyyar APC da yake tafe. Amma bisa mahanga in muka duba zai rage masa tasiri. To amma tasirin da zai rage ɗin ba zai kai can ba, saboda jiha shi kansa zuwa yanzu Madugu Injiniya Rabiu Kwankwaso, Rabiu Musa Kwankwaso, ƙarfinsa ya fi yawa a shi yankin da ya fito, wato jihar Kano. Wato jihar Kano shi kuma Atiku Abubakar zai iya yanke ta, sannan ya ba da ƙarfi a jihohin da suke gefe-gefe, saboda ba ma a shiya ɗaya suke ba. Idan muka duba muka ga shi ya fito daga yankin arewa maso gabas, Alhaji Atiku Abubakar shi kuma fito daga arewa maso yamma, wato North West. To wannan zai sa Ƙarfin ba zai, tasirin ba zai kai can ba, duba da tashen ko in ce tasirin jam'iyyar da kowa yake ciki. Shi Alhaji Atiku Abubakar yana cikin jam'iyyar PDP, jam'iyyar da aka santa ta yi mulki na kusan shekaru 16 a baya, duka lungu da saƙo ko ina an santa. Shi kuma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso yana cikin wata jam'iyya wanda ake ce mata Nigerians People Party, People's Party, New Nigerians People Party, wato jam'iyyar NNPP, wanda jam'iyya ce tun tana nan tun a baya, to amma kuma ba ta yi tashe ba a yankin sai bayan shigansa. To in muka duba muka ga cewa a jam'iyyance PDP za ta yi tasiri akan ita wannan NNPP, to amma idan muka duba a yanayin mutum ma za ta yi, PDP din za ta yi tasiri, saboda shi wannan ɗan takaran, kamar da muka faɗi mukaman da ya riƙe a baya, ya kasance mataimakin shugaban ƙasa, kusan duk ƙasa ko ina an san shi. Duk da cewa shi ma Rabiu Musa Kwankwaso ya riƙe wasu mukamai da an san shi, to amma bai kai na wancan ba. So tasirin da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso zai yi wajen kawo cikas ma jam'iyyar PDP wanda Alhaji Atiku Abubakar yake takara a ƙarƙashinta ba zai kai can ba, saboda wannan dalilai da na faɗa ɗin.
To, comrade, haka yake, amma dai ka san cewa a hasashen da ake yi shine a Najeriya babu inda ake cire ƙuri'u kamar North West, wato wannan yanki da shi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya fito daga wannan yanki ɗin. To, komai zai iya faruwa. To, comrade, tambaya ta ta gaba a gare ka shine jam'iyya mai mulki, wato jam'iyya ta APC, akwai shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari, wanda mutum ne wanda yana da masoya sosai sosai. Misali ma shine idan ka zo ƙasa, wato talakawa. Kuma farin jini, yana da farin jini wanda za mu iya cewa a duk Najeriya nan babu wani ɗan takara mai masoya mai farin jinin Muhammadu Buhari. To shin wannan farin jini na Muhammadu Buhari kana ganin ba zai dishashi wato taso wanda Atiku Abubakar ya yi na neman takara ba? Kaga ya nemi takarar nan ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, amma bai ci ba. Kana ganin duk da shi shugaba Buhari ya gama tenuwansa zai tafi, amma kana ganin farin jinin Muhammadu Buhari ba zai hana wato shi Atiku Abubakar zuwa ga wannan kujera na shugaban ƙasar Najeriya ba?
To kamar yadda na faɗa cewar zaɓen da zai gudana nan gaba zai zamanto kowa halinsa ne.
Kamar da gyara tsayuwa.
Kamar da na faɗa a baya cewar nan gaba zaɓen da za a yi nan gaba mai tinkaro mu, zaɓen da ke tinkaro mu ɗin nan, kowa halinsa ne zai fitar da shi. To zai kasance farin jinin Muhammadu Buhari ba zai shafi ɗan takarar da zai zo ya takara a jam'iyyar APC ba, kuma ba zai rage ma Atiku armashi zuwa can ba idan muka duba bisa wasu dalilai. Dalilan da ya faru shine, idan muka koma baya, dalilan da ya sa talakawa suka nuna ma shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari soyayya kusan ba zai wuce tunaninsu na da zai zo shi da wasu manufofi da zai rage musu ko kuma ya takaita ko kuma ya yanke musu wasu daga cikin wahalhalu da suke sha tun a baya. To sai kasance yanzu gashi an zo an ci shekara 7, ana neman shiga na shekara 8, amma wasu daga cikin wahalhalun da da mutane suke fuskanta ma, kamar su tsadar rayuwa, su rashin tsaro, taɓarɓarewar tattalin arziki, koma baya ta ɓangaren ilimi, duka ƙaruwa suka yi. To wannan zai ba da dama wa jam'iyyar adawa idan ta fito da nata tsare-tsare masu kyau, zai zamanto za ta samu abin faɗa cewar jam'iyyar da take mulki a yanzu ƙarƙashin shugabancin shi Muhammadu Buhari ta gaza cika wannan alƙawarurrukan wanda har yanzu gashi halin da talakawa suke ciki a ƙasa. Sannan to za ta gwada cewa ita ta zo ta da wasu tsare-tsare wanda za ta tabbatar cewa kamar yadda a shi a tsarinsa yanzu haka shi ɗan takarar jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar ya fitar da wasu manufofi ko in ce tsarin mulkinsa, wato ajanda ɗin mulkinsa guda biyar, wanda a ciki da akwai maganan tattalin arziki, akwai maganan ilimi, akwai maganan tsaro, Akwai kuma maganar haɗin kan ƙasa da kuma sake wa ita kanta ƙasan fasali. To muka duba wannan kusan abu ne da yake damun ta kowane ɓangare a ƙasan nan, yake damun mutane. To idan ya kasance wannan ya zamanto abin da ke damun mutane, to shugaban da ke kai yanzu sun kasa maganin su,
Kibla FM. Kibla FM.
zai kasance a ce to wannan ba zai yi tasiri wajen hana shi kansa shugaban da yake ya tsaya a madadin wanda zai wa jam'iyyar adawa takara ba, ba zai masa tasirin da zai hana shi cin nasarar zaɓe ba, kamar yadda a baya muka gani. Idan muka duba muka ga kuma irin ƙoƙari da ya yi a zaɓen da ya gabata, wato zaɓen 2019, shi Atiku Abubakar gaba ɗaya tazaran da ke tsakaninsa da shi shugaba mai ci wanda yake kai ya sake zarcewa bai wuce ƙuri'a miliyan 3 ba. To kaga a yanzu kuma shi shugaba Buhari ya gama takararsa, ko ya gama mulkinsa, zai koma gida, shi kuma yanzu ya taso. To ganin wa'annan abin, akwai hasashen cewar farin jinin Buhari ba zai hana zaɓen shi Atiku Abubakar ba, sai dai kuma wasu dalilai daban da ba a san su ba ko za su iya tasowa nan gaba.
To comrade, ka ce wannan lokaci wato farin jinin Buhari ba zai shafi wani ɗan takara ba. Yanzu kana iya cewa wato Najeriya an waye a zaɓe inda ba za a yi sak, inda ake faɗa cewa sak daga sama har ƙasa. Wato idan PDP ne a ce a zaɓe ta sak daga shugaban ƙasa har State House, idan APC ne ma kamar yadda ta yi tasiri a 2019, kana ganin a wannan zaɓe wannan sak ɗin ba zai yi tasiri ba kenan?
Ko kaɗan maganan sak ba zai yi tasiri ba. Bisa dalilai da na faɗa a baya cewar mutane sun yi sak ɗin kuma bata canja ba. Sun sake yin sak ɗin kuma bata canja ba. So yanzu jiki magayi ne, don haka jikin mutane ya faɗa musu dole ne za su yi taka tsantsan wajen zaɓen shugabannin da za su sake ba su dama su mulke su a zuwa shekaru masu zuwa, shekarun zaɓe masu zuwa.
To, comrade, matasa kullum suna ikirari cewa a ba su wannan ƙasa su mulka. Kowane lokaci matasa ana cewa matashi, matashi, matashi. To, kana ganin idan muka dawo ta ɓangaren shekaru, shi ma wannan wato Atiku Abubakar wanda PDP ta tsayar a matsayin ɗan takara ɗin, shi ma in ka duba shekarunsa, an haife shi kusan 1946, yana da yanzu shekaru 75 a duniya. To kaga shi ma duk suna layin tsofi wanda ake cewa wato analog ne, ba su san yadda duniya take tafiya ba. To shin kana ganin matasa za su iya zaɓen wa'annan tsofi su ci gaba da wato jansu suna tafiya a ba daidai ba, ba za su nemo matashi ɗan uwansu su ce za su zaɓe shi ba a wannan zaɓe mai zuwa?
Eh to, kusan wannan tambayar naka ɗin tana da tasiri, duba da cewar matasa sun zaburo suna ta neman kujeru. Amma idan muka duba muka ga a masu neman kujerun shugabancin
Kwamarat, a gyara tsayuwa, a gyara tsayuwa.
A masu neman shugaban, idan muka duba muka ga cewar a yanzu haka masu neman shugabancin ƙasar kusan duka za mu ce rukunin shekarunsu kusan ɗaya ne. Kamar yadda aka ce shi Atiku Abubakar shekarunsa yana tsakanin 70 da ɗan ɗauri. To haka yawanci in ka duba sauran jam'iyyun, saboda duk wanda suka fara takara masu ƙarancin shekarun kusan duka an kakkaɓe su. Wannan wato tsarin mulkin siyasar da muke bi ne bai ba wa matasa damar haka ba. Kasancewar a wannan ƙasa tamu za ka ga matashi ya kai wasu munzalin shekaru, to amma bai san ina ya dosa ba saboda yanayin tsarin mulkin da ake mana. To wannan kuma ba zai ba, saboda kafin ka tsaya takara dole sai ka samu wasu cika-cikai wanda su za su baka dama ka tsaya. Na kaɗan daga ciki shine sai ka samu kuɗi, kamar abin da muka ga ya faru a zaɓen da wannan tsare-tsaren zaɓen da ake ɗin. Akwai ɗan takara a ƙarƙashin jam'iyyar APC wanda ya nema, wato Adamu Garba, wanda mun gani yana da manufofi masu kyau. To amma a ƙarshe sai da ya kasance ya zo shi yana Neman haɗa masa kuɗin da zai sayi fom, har aka zo ranar da za a rufe sayan fom, bai kai tallafin da ya samu daga mutane bai kai adadin abin da ake buƙata ya sayi wannan fom ɗin ba. Duk da cewa kuma bayan sayan fom ɗin da akwai wasu ɗawainiya da yawa wanda suna da buƙatar kuɗi, ya fi na sayan fom ɗin ma ninkin ba ninki. To tsari ne bai ba wa mutane, tsarin yanayin mulkin ƙasar ne bai ba wa matasa daman su zo su takarar irin wannan manyan kujeru ba. Amma dai kujeru ƙanana irin su majalisar jiha, majalisar tarayya da sauransu, za ka iya samun matasa masu matsakaitan shekaru suna iya takara a kayi. To ko da yanzu in ka duba ka ga wanda suke tsaya a sauran jam'iyyu kamar jam'iyyar Action Alliance, wato AA, wanda Mejo Hamza Almustapha yake mata takara, shi ma dai ba za mu ce masa matashi ba ne ba, tun da shekarunsa ya haura 50 zuwa 60 haka. Idan muka duba jam'iyyar Labour Party, akwai shi Peter Obi, shi ma ba za mu ce masa matashi ba ne, shekarunsa ya haura 60. In muka duba jam'iyyar ita kanta PDP ɗin, da kuma ba mu san me zai faru a APC ba, amma duba da waɗanda suka sai fom zuwa yanzu, kawo yanzu, ba wanda muke kyautata masa, ko in ce muka idan mun duba za mu ga cewa yana cikin rukunin da ake cewa na matasa, tunda matasa a yadda aka fassara shi daga tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya, mutum ne wanda yake daga shekara 18 zuwa 35. To amma a tsarin mulki, kamar yadda tsarin doka na Not Too Young to Run, wato wannan dokar da aka yi muhawara a kanta kwanan baya har aka rantaba mata hannu ta zama doka, ya bayar, wanda zai iya takarar shugaban ƙasa ma sai wanda shekarunsa ya kai 45 zuwa sama. To a yanzu haka da muke magana, ba ma tunanin akwai wanda shekarunsa ya kai shekara 40 yake ƙasa da wannan, ko in ce yake daidai da shekara 45 ɗin zuwa ma 50, wanda ya samu dama har ya kai ga tsayawa wannan takara ɗin. To yanayin tsarin mulkin ne bai ba da damar haka ba. Da haka tsakanin su wayannan ne dole za a duba wani mai dama-dama sai a mara masa baya. In ya kai watakila ana tafiya yau da gobe, in matasan suka yawaita a ƙarƙashin su, ko ce a cikin mulkin, za su iya kawo su sauye-sauye wanda zai taimaka su samu wayannan cika-cikan da ake buƙata, wanda za su iya tsayawa takara a wannan daidai shekarun da ake misali kamar shekara 50 ko 45 ko 48 zuwa dai haka, wanda bai tafi can ba.
Comrade, na san ka san maganan da dattawan Najeriya wanda suka yi ta bakin IBB, wato Ibrahim Badamasi Babangida, wanda ya yi maganganu a game da wannan zaɓe mai zuwa, yanda yake cewa ya ga wani matashi ɗan shekara 60 wanda ya kamata ya mulki ƙasan nan, ba tsofaffi ba. To kaga kamar yadda ka faɗa, Mejo Almustapha 60 da Kwankwaso 65, Peter Obi 60 da kaɗan, Saraki 59. To kaga irin waɗannan wanda suke range ɗin ɗan 60 60 haka, to ai ina ganin sun fi dacewa akan wanda za ka ɗauko ɗan kusan 80, shekara 75. Ina ga kaman mai wannan shekara 60 zai fi samun ƙarfi da kuma sanin menene duniya yanzu take ciki, yanda zai gudanar da mulki. To,
Ina tare da kai. To kamar yadda ka faɗa ɗin, lallai haka ne.
Ka gyara tsayuwa.
Matsakaitan shekarun nan shine wanda yake tafiya da zamani. To amma kuma kamar da muka faɗa, gashi duk a cikin mutanen da muka lissafo ɗin nan, kusan wanda suke cikin takarar a yanzu haka bai wuce shi kansa Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ba da kuma shi Peter Obi da sauransu, wanda duka sun tafi. Kamar da muka faɗa, jam'iyyun da suke ciki su kuma suna da wani nakaso wanda ba zai ba su dama kai tsaye. Za mu iya hasashe, tunda hasashe muke yi, zai kasance suna da wani ƙalubale wanda zai ba su dama su kai ga wannan nasara. Daman jam'iyyun da ake hanga musu nasara a shi zaɓen da mai zuwa ɗin nan ba za su wuce guda biyu ba, jam'iyyar PDP ne da APC ne. Ita kuma PDP ta riga ta yi nata, mun ga ta tsayar. To yanzu hasashen da ya rage ga Mu ga waye jam'iyyar APC za ta tsayar. Idan ta tsayar da mai wannan rukunin da yake tsakanin shekarun da muke magana a kai, kamar 60 zuwa 65, to watakila matasa za su iya nazari a kai su duba shi cewa wannan yana daidai da wanda zai tafi da zamanin da ake ciki a yanzu haka.
To, comrade, idan muka tafi abu mai masu muhimmanci wanda zan iya cewa tun samun 'yancin kan Najeriya har zuwa yanzu, duk wani ɗan takara idan ya zo a kansu yake kamfen, wato fannin ilimi, fannin ruwan sha, fannin wutar lantarki, tattalin arziki da kuma da yanzu tsaro ya ƙaru a cikinsu. Shin Atiku Abubakar menene zai iya nunawa wa talakawa a fannin ilimi, tsaro da samar da wutar lantarki, tunda ya yi mataimakin shugaban ƙasa na tsawon shekara 8, a lokacin da yana mazaunin shine na biyu a ƙasa, menene ya yi a wannan ɓangarori wanda yanzu mutane da su iya tunawa har su zaɓe shi?
Eh, to kamar yadda muka hasashe ko in ce muka faɗa a baya, yana daga cikin manyan ƙudurorinsa kamar samar da ilimi. Kuma a cikin kundin bayanan da ya gabatar mana, ya nuna cewar lalle shi tsarin da zai tafi da shi shine irin tsarin da ake a wasu ƙasashe, wanda mun ga cewar ya mallaki wata jami'a a Najeriya yanzu haka wanda ake ce mata American University of Nigeria, wanda take Yola, Adamawa State. To amma lalle wannan tsarin
Comrade, background ɗinka kama akwai ɗan noisy.
No problem.
Okay. To kamar shi wannan tsarin da yake bi na tsarin da ya fara bi, yake cewa na shi wannan ilimi da zai bayar, zai tabbatar da cewa irin ilimin da ake bayarwa a ƙasashen da suka ci gaba, wato irin kamar America da sauransu, wanda yana daga cikin wanda ya amfana da irin wannan ilimin, shi sa ma ya tunanin kawo wannan jami'a ta tarayya, wance jami'a ta kuɗi wanda take mallakinsa ne. To a ƙarƙashin wannan jami'an ya yi alkawarin cewa irin tsarin da ake bi a wani jami'a, idan Allah ya sa ya kai ga nasara, irinsa zai yi ƙoƙari ya ga ya yaɗa ko ya baza a ƙasa domin ganin mutane sun samu ilimi mai inganci, wanda in an fita ƙasar waje za a iya karawa da mutanen da suka yi karatu a ƙasar Najeriya, musamman ta ɓangaren abin da shafi kimiyya, fasaha da kuma ƙere-ƙere, wanda ya ce iliminsa zai ba da muhimmanci a wannan ɓangarorin.
To, comrade, ka yi magana a kan jami'ansa. Muna so a lokacin da yake wato vice president. Amma wannan jama'a za su iya cewa ai nashi ne, private nashi ne, zai iya gyara domin abin da yake hanya ne na samun kuɗin shigansa. To amma menene ya yi ma al'umma a lokacin da ya samu wannan dama ɗin? Babu wani abin da ya yi ma al'umma, sai yanzu ne yake so ya gaya musu. Ka san mutane da ni da kai muna Najeriya, mutane za su ce sun gaji da jin alƙawura da ake yi cewa za a yi, za a yi, za a yi. Shin mutum menene zai nuna a ƙasa wanda mutane da su yadda da shi? To, kwamar, idan muka tafi fannin tsaro, shin Atiku Abubakar yana da gogewa a fannin tsaro, dubi da yanayin tsaro yanda ya addabi Najeriya a yankin sama inda ya fito, wato North East akwai matsala na Boko Haram, in ka dawo North West akwai matsala na bandit da kidnappers, idan ka tafi yankin Niger Delta akwai masu fasa bututun mai. To akwai matsalolin tsaro dai sosai a Najeriya. Shin Atiku yana da gogewa a fannin tsaro wanda zai iya kawo maslahan tsaro a Najeriya in ya zama shugaban ƙasa?
Eh, za mu iya cewa eh, amma ba zai zama kai tsaye ba, kasancewansa tsohon jami'in custom, tunda jami'in tsaro ne. Kuma in muka duba ga manufofinsa da ya fitar a yanzu haka, Ya yi magana cewa lalle ta ɓangaren tsaro zai tsaya kuma zai ba da mahimmanci a kai, ta yadda tsarin da zai biya ce jami'an tsaro da suke, kamar yadda muka sani a yanzu, suna ƙarƙashin kulawar gwamnatin tarayya ne, kuma za mu iya cewa kai tsaye sun taru ne, rundunarsu, asalin manyan rundunoninsu suna ƙarƙashin kulawar gwamnatin tarayya ne. To ya ce zai rarraba su su kasance ko shiya-shiya ko jihohi, ta yadda za su kasance kusa da al'umma lokacin da ake buƙatan gaggawa, agaji na gaggawa, za su ba da wannan agajin a lokacin da ya dace. To za mu ce ɓangaren tsaro, a sakamakon kasancewarsa tsohon jami'in custom, kusan zai iya ba da, tunda ana lokacin yana cikin aikin sun lura da ɓangaren abin da ya shafi shige da fice ne na kayayyaki da makamai. In muka ce kayayyaki na shige da fice kuma ya haɗa da makamai, wanda in babu makaman nan kusan tasirin ta'addancin zai ɗan ragu. To za mu ce zai iya amfani da wannan ilimin nasa na sanin ɓangaren tattalin, ɓangaren tsaro ɗin wajen aiwatar da tsarin da zai rage yawaitar wannan yaɗuwar ƙungiyoyin 'yan ta'adda da kuma shi kansa aikace-aikace na ta'addanci kamar satar jama'a, ƙona garuruwa da kuma satar kayayyaki da shanu da sauransu.
To, thank you, mun gode wa Comrade Kasim Gamawa. Dan mika ka zuwa ga Broda Fuad, shi ma na san yana da tambayoyi da zai ƙara yi maka. Broda Fuad.
Thank you, mun gode maka, Brother Ibrahim. Wonderful wato tattaunawa da kake have tsakanin kai da Comrade Kasim, political analyst, game da election 2023 na Nigeria. Comrade Kasim, akwai wani abin da yake mun gani cikin news wanda breaking event ne, ba mu san da abin zai play out ba. Shi former vice president Atiku Abubakar, labari ya kai ga Qibla FM kamar an kai shi court. Yanzu nan da muke magana an je da wani babban case daga court na cewa kotun ta dakatar da shi, kar ta ba shi dama ya saya takarar presidency nan, ta disqualify shi. Abin da suke fada, suka ce wai unguwan da aka haife Atiku Abubakar, wannan unguwan shi nan, ina ce off my head, kamar a fada ne ko wani abu haka nan, inda aka haife shi. Suka ce wannan wurin nan, gaskiyar magana, lokacin da aka haife shi nan, it was a part of Cameroon, ɓangare da yana cikin ƙasar Cameroon, ba Nigeria ba ne. Kuma dokan ƙasar Nigeria kuma ta ce ya kamata kai haifaffen Nigeria ne, kuma iyayenka ko iyayenka na su zamana haifaffun Nigeria ne. Based on wannan wato part of the constitution, suna so a disqualify Atiku Abubakar. Amma abin da ya bani mamaki ne, ko kunna son ka kara muna haske, shin ya saya election da ya wuce, ba wannan gaba, wanda ya zo before wannan, ya saya against President Muhammadu Buhari, Buhari ya defeat shi. An kawo wannan gadama wannan lokaci ko dai a'a, farko ke ga a raise irin wannan objection ko a je court ana nema disqualify shi? Kai muna bayani.
To, kamar wannan daman wannan sharhi muna yin sa ne kusan akan siyasa. Kuma duk abin da aka ce na siyasa ne, ba a rasa bita da kulle, ba a rasa kuma ɗan abin kace na ce ko abin faɗa da sauransu. Wannan zai kasance kusan daman abu ne da yake faruwa a koyaushe irin wannan lokacin. Lalle masu wanda suke ikirarin cewar ko kuma suka tada wannan zance na cewar bai cancanta ya takara ba, za a iya cewa suna ina a lokacin da ya yi takara a 1993? Suna ina a lokacin da ya yi takara a 2003? Suna ina lokacin da ya takara 2007, 2011, and subsequently kuma ya sake yin takara a 2015 da sauransu duka? Wani takaran ya kasance na fidda gwani ne, wani kuma na asalin babban zaɓe yake, yana kaiwa ga har matakin babban zaɓe.
Gudanar da babban zaɓe. To kaga za mu ce duka wannan abin zai kasance kawai ana yin ta ne ba tare da wani cikakken hujja ba. Kuma in muka sake duba wani ɓangare, za mu ga cewar ai ko da mutanen da suke zaune a ƙasa wanda ba a ƙasar aka haife su ba, amma sun zo su zauna na wani adadin shekaru, to akwai adadin shekarun da kundin tsarin mulki ya tanadar. Idan mutum ya zauna a waje na wannan shekarun nan, zai iya zama kamar ɗan ƙasa, zai iya mallakan katin ƙasansa ta hanyar zama zuwa ya zo ya zauna na wani lokaci. To za mu iya cewa wannan dai abu ne na siyasa wanda za mu yi ta gani yanzu ana fitar da su, amma a bisa ga hasashe wannan ba zai yi tasiri ba, ba zai yi tasiri ba, tunda yankin da ake magana an haife shi ɗin a baya, kamar an ce lokacin mulkin Turawan Burtaniya yana yankin Cameroon ne. To amma daga bayan nan kuma da aka zo aka yi amalgamation, an kamar wajen ya dawo yankin Najeriya. To kaga wani abu ne da yau abu ne da ya dawo yankin Najeriya, wanda abu ne da yake an bi shi bisa tsari ne ma, tsarin ƙasa ko ce tsarin mulki ko tsarin shugabanci ne ya dawo yankin Najeriya. Kuma ko da an bar wannan maganar shigowansa ya zauna a cikin ƙasa har na tsawon wasu lokuta ko tsawon shekaru, wannan zai ba shi dama ya kasance ɗan ƙasa.
Na'am. Domin wannan ina da, I don't know, ba mu sani ba yanda court za ta rule, amma ina ce kaman ya yi very unlikely to succeed, considering kaman this previous election ga shi ne wanda ya je presidential candidate na PDP, APC, President Buhari defeating shi. To wannan nan kana gan kamar alama ne, kamar wasu na gan kamar this time around nan zai ci presidency nan ne, shi yasa suka je a step further. Alama ne?
Eh, akwai alama, lalle akwai alaman nasara a cikin tafiyar tasa. Shi sa yanzu za a ga abubuwan ma sun canja, wayannan allegations din ko wannan bita da kulle ko zarge-zarge a kan shi za a ci gaba da fito da su, wanda saboda zai rage masa armashi a wajen wasu mutane wanda misali ba su fahimci abin ba, ko kuma ya kasance cewa ba su da masaniya sosai a kai, zai iya tasiri. Dama haka siyasa ta gada, akan iya kawo abu kuma a kawo abin domin ya kawar masa da hankali akan wasu tsare-tsare zai yi domin ya nasara, sai ya kasance ya koma kuma kare kansa maimakon a ce ya ci gaba da tallatar da kansa ko kuma manufofinsa da zai sa mutane su gani har su ji sha'awan su zaɓe shi.
Brilliant, shi ne abin da nake da shi na tambaya. Brother Ibrahim, shi ka doka bi magana ka wrap muna up. Na'am.
To, Comrade Kasim Gamawa, gaskiya mun gode sosai da wannan gudumawa da ka bayar na game da wato takarar da wannan jam'iyya ta adawa ta fitar, wato Alhaji Atiku Abubakar. Domin mutane da yawa suna rubuto tambayoyi da yawa wa Kibla FM a game da wato shi wannan ɗan takara na PDP, Alhaji Atiku Abubakar. Wasu ma sunansa suke ji, ba san ma daga wani yanki yake a Najeriya ba. To kaga wannan bayani da kai ya daɗa bayyana cewa shi wane ne Atiku Abubakar, kuma menene wasu mukamai ya riƙe a Najeriya. Duk da dai akwai abubuwa wanda ya yi a da, akwai kuma
Na'am. Dan ya samu wani break cikin maganan shi, ya stabilize. Na'am.
Yawa, comrade. Kuna ana ji na?
Eh, ina tare da
Shi Atiku Abubakar wato babban mutum ne wanda ya yi aiki a wurare da yawa. To mutanen Najeriya suna so su samu information a kansa. To da fatan nan gaba in mun sake gayyato ka, za ka samu lokaci kamar yadda ka yi bayani yanzu, ka ƙara yi mana bayani sosai. Mun gode. To kafin mu karkare, comrade, da mu baka minti 2 ka mana wato summary wa mutan duniya.
Eh, to kamar shi wannan shiri da muka gabatar, mun yi nazari ne.
akan ɗan takarar jam'iyyar PDP, wato Alhaji Atiku Abubakar, wanda aka ba shi tiketi na takara a ƙarƙashin ita jam'iyyar nan da take adawa ta PDP. Kuma abin da muka duba ko muka tattauna shine ya yiwuwar cin zaɓensa, ya yiwuwar cin zaɓensa yake misali akan jam'iyya mai mulki ta APC, wanda mun duba wasu daga cikin manyan dalilai kamar cewar kasancewarsa mutumin da ya fito ta ɓangaren arewa, kuma yanzu an zuba ido a ga wa zai ɗauko a matsayin mataimakinsa. Wannan idan an haɗa su zai iya sa su samu rinjaye a ƙuri'an da ake buƙata ya zamanto domin ya zamanto mai nasara. Sannan kuma in muka duba manufofinsa da ya taho da su guda biyar, wanda kamar yadda muka fayyace su, mun ce da akwai ɓangaren, ya ce zai ba da muhimmanci a ɓangaren tsaron ƙasa, ɓangaren tattalin arziki, ɓangaren ilimi da kuma ɓangaren kamar haɗin kan ƙasa. Kamar yadda muka ga yanzu akwai rikici na addini, na ƙabilanci, na yanki da sauransu. To shi ya ce zai zamanto, don wannan dalilin ne ma sa ake kiransa da suna ko laƙabin unifier ko da unifier, wato mai haɗa kan mutane da sauransu. To ya yi alkawarin wannan da kuma sake fasali ma ita ƙasan, fasali ta ɓangaren abubuwan da muka lissafo gaba ɗaya kamar ilimi, tsaro da kuma lafiya da dai sauransu wa'annan. Sannan kuma mun duba wani tasiri da zai iya yi a takaran, shine sakamakon tagomashi da na shi shugaba Muhammadu Buhari da yake raguwa a kullum, sakamakon irin wahalhalu da mutanen ƙasa suke fuskanta na yunwa, talauci, rashin tsaro, rashin ilimi ingantacce, saboda yanzu muka duba jami'o'in ƙasan suna rufe saboda yajin aiki kusan wata 5. To lalle wannan shi ya samu manufofinsa da ya fito da su za su kasance sun tallata shi, su da kansu ma manufofin za su tallata shi, kasancewa yanzu abubuwan da ya kawo a matsayin manufofinsa su ne ake nema, ko in ce mutane suke nema ido a rufe a ƙasa, wanda kuma gwamnatin da take kai yanzu ta gaza samar da su kamar yadda ya bayyana a fili. To wannan kusan shine kaɗan daga cikin abubuwa da muka hango da kuma matakai da ya riƙe. Kamar da muka ce, gogaggen ma'aikaci ne na gwamnati wanda ya ritaya a matakin darakta a custom, sannan kuma ɗan kasuwa ne da yana da kamfanonuwa da yake gudanar da hidima na kasuwancinsa a yanzu haka, kuma manomi ne, kuma shahararren ɗan siyasa ne wanda ya riƙe gwamna na jiha, sannan kuma ya riƙe mataimakin shugaban ƙasa sau biyu, sannan kuma tun shekarar 1993, wato 1993 yake takara, Allah bai sa ya zama shugaban ƙasa ba, har kuma wannan karan ma an sake tsaida shi a matsayin ɗan takara da yake ƙarƙashin ko zai wakilci ko zai wa jam'iyyar PDP ta adawa takara a yanzu haka. To wannan dalilai ake duba cewa zai, saboda gogewarsa da kuma girmansa a matakin ƙasa da kuma yanayi da 'yan ƙasa suke ciki, zai iya sa ya samu nasara a kai. Sai kuma wasu ƙalubale da aka hanga wanda zai iya shafarsa, ba mu san wa zai ɗauko a matsayin mataimakinsa ba. In ya ɗauko mataimakin da ba shi da ƙarfin faɗa a ji a yankin kudu, to zai kasance ya zame masa wani cikas a ƙudurinsa ko yunƙurinsa na zama shugaban ƙasa. Sannan kuma wani abu da zai zama masa cikas, wanda amma wannan bisa hasashen mu mun ce ba zai tasiri sosai ba, shine fitar da wani ɗan takara daga yankin arewa, kamar yadda muka ga a jam'iyyar NNPP, wato New Nigerian People's Party, ta fitar da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, zai rage masa tagomashi ko zai rage masa tasiri, amma bisa hasashe iya jihar Kano ne da kuma 'yan jihohin gefe-gefe gefe-gefen Kano wanda su ne na Northwest, wanda su ne za su yi, amma shi ma tasirin da zai rage masa ɗin bai kai ya kawo ba a bisa hasashe da ake yi. Sannan kuma yanzu idan jam'iyyar APC ta fitar da ɗan takaranta daga yankin kudu, daga yankin arewacin Najeriya, To zai kasance shi ma ya ɗan sake rage masa tasiri, kamar ba kamar yadda ake dubawa a yanzu ba, da yake ɗan takara shi ɗaya daga arewa. Idan suka fitar da ɗan takara daga yankin kudancin Najeriya, to zai kasance ya samu wata dama da zai iya taka rawa a wannan yankin a matsayinsa na ɗan takara tilo a yankinsa na North East da kuma yankin jihar Adamawa.
To, mun gode ma Comrade Kasim Gamawa da wannan guduma da ka bayar. Mun gode, Brother Fuad. Allah ya saka da alheri. Sai ni da na gabatar da shiri, Ibrahim Audi. Ina yi wa mutan duniya fatan alkhairi. Sai mun haɗu a shiri na gaba na Me Ke Faruwa a Duniya.